Faɗi maɗuminta, kun ga wannan motar da kuke gani? Ba mota ba ce wannan, makami ne kawai wanda aka gina shi da wutar lantarki. Ya salamullahi, magana ake ta sabuwar motar Rimac Nevera R. Wato duk wannan abin da kamfanin Koenigsegg fa suke yi, muka jin kamfanin Bugatti sun yi kurum, sun yi shiru, suna kallon su a gefe, ashe da huwa suke yi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To wannan motar da kuke gani, Rimac Nevera R, kamfanin Bugatti da suke yinta, amma wannan duka electric ce. Kuma wannan motar da kuke gani ita ce lokaci ɗaya ta karya record guda 24 da suke riƙe da kamfanin motoci na duniya gaba ɗaya. Lokaci ɗaya wannan mota ta bada mamaki. Muna tunanin Koenigsegg sun hargitsa duniya, muna tunanin Swedish engineering ya hargitsa duniya, sai ga Croatian engineering ya bayyana. Ku jira, labarin ma yana gaba. Saboda motar nan ta yi, ina jin ta yi 0 to 249 miles per hour, wanda is equivalent to, ina jin ya kai kusan kilomita 400. Ka taka ta tana tsaye, kafin ta fara gudu a 400 kilomita a sakan 25 da ɗigo wani abu. Wanda Koenigsegg wanda ta yi a da, ina jin a sakan 27 ta wannan abu. Wannan motar ta fita da sakan 2. Kun gane me nake gaya muku kenan? Daga 0 ta kai 400 km per hour a sakan 25, sannan kuma a ƙara tsayi da ita, a taka birki, ta ƙara dawowa 0. Gaba ɗaya waɗannan abubuwan a cikin sakan 25 kacal suka faru. Pro ya salamullahi, wannan makami ne fa, ba abun hawa bane, makami ne kawai wannan. Bara da muku fashin baki akan motar nan, amma kafin nan bara in sa gilashi na tukunna. Ƙarfin rundunar dawaki guda 2107 horsepower fa da yake jan wannan motar kenan. Horsepower ɗin da motors ɗin da suke cikin ta suke tuka. 0 to 60 a 1.66 second, 0 to 60 miles a 1.66 second. Kafin kai haka ka daina ganin ta, kafin ka fa daina ganin ta, ta bata. Quarter mile a 7.99 seconds, quarter mile. Dan so a ce kuna gane me nake so in gaya muku ne akan tafiyar motar nan da zafinta. Ba wani technology da ya isa ya kara da zafin motar nan yanzu haka a duniya. Sannan ina jin top speed ɗinta, ina jin 268 miles per hour. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sannan motar nan ta fito a farashin, ina jin 2.3 million euro, wanda na san a yanzu zai kai, ina jin, close to 4 billion, kuma zai haura da kaɗan ne. Wow, kai, wai ina mutanen nan za su je da mu ne? Wato Mate Rimac, CEO ɗin kamfanin Rimac Nevera, ya ce sun yi tunanin Rimac ta farko ita ce ƙarshen sauri da zafi a tafiyar mota in dai aka zo magana hypercars. Ya ce sai kuma ga Rimac Nevera R ta zo ta shafa wannan tarihin, ta fito da sabon lissafi, kuma mota ce wadda zaka iya tuka kullum. Jama'a, gumi nake ba, ko ba ku gani ne kai? To yanzu haka maganar da ake, Rimac Nevera ta kafa sabon tarihi a duniya. Kun ganta nan yanzu, saboda ta canza duk wasu ka'idoji da ake magana na tafiyar inji da zafin mota yanzu a duniya. Duk waɗannan kambun guda 24 ta karya su lokaci da. Na haka menene ra'ayinku? Koenigsegg ɗin ne ko kuma Rimac Nevera ne? Ku gaya mana a comment section. Ka kuma ta ku yi like kuma ku share dan ci gaba da samun update akan latest motoci da duniya take saki, sabon update akan sababbin motoci da ake saki a duniya. A'a, kai jama'a,